Gwamnatin jihar Kaduna da duk wani mai faɗa a ji, muna neman taimakon ku.
Muna neman taimako.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda yanzu haka an sace wasu yara ƙanana, mata uku, namiji ɗaya, wanda dukansu yaran ba su zarce shekara 10 ba. Wanda waɗannan da 'ya'yan Aisha Kabir ne, wata fitacciyar mai yin abinci a shafukan sada zumunta wanda take da blog mai suna Chef Samar, Chef Safmar sunan blog ɗin nata kenan, wanda a halin yanzu dai abun tausayi gaba ɗaya. A halin yanzu dai iyalan wannan mata sun shiga halin haƙula'i saboda sun wallafa ainihin abun da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Inda suka bayyana cewa wannan jarabawa da ta faɗa musu na sace 'ya'yansu da aka yi, lalle jarabawa ne wanda ba kowane ɗan adam ba ne zai iya ci, saboda irin wahala da kuma halin da suka shiga na tashin hankali, ganin cewa kana cikin zaune kawai wasu ba a ta gari su zo su sace maka 'ya'yanka gaba ɗaya, ai za ka shiga wani hali. Wanda ita Chef Safmar ta rubuta shine ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 300 million. Allah ga yarana a hannunka, Allah kai ka jarabce mu, Allah ka ba mu mafita, Allah ka kare su da kariyarka, al'ummar musulmi ku tallafa min yarana su fito. Safa, Amina, Nasrin, Hamad, 2 years, kuma bai da lafiya, yana fama da mura da zazzaɓi sosai. Safa tana waya tana kuka wai suna jin yunwa ba ruwa, ta ce Daddy ya twins sun ji sauƙi, tana can hankalinta na kan ƙannenta. Allah da kai kaɗai na dogara. Shine sai ta rubuta account number, ita ce 0108139485, Aisha Kabir GTB. Sai daga nan kuma ga kaɗan daga cikin bidiyon da aka wallafa, wato ita Safmar ɗin kenan da ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take neman da al'umma su taimake su, su taimaka musu a samu a fito da 'ya'yan nata.
Assalamu alaikum al'umman duniya da musulmai da kowa da kowa baki ɗaya. Sunana Aisha Kabir, ni ce Chef Safmar da aka ɗauki mana yara guda huɗu. Ina neman taimakon al'umma musulmi da su taimake ni. Ba mu da ƙarfi, amma Allah da ya jarabce mu da wannan abin shi ya san dalilin da ya sa yi haka. Ku taimake ni, ku taimake mu. Yaro na ƙaramin shekarar shi 2, bai ma ƙarasa shekara 2 ba. Abin nan da ya faru, ina asibiti an kwantar da 'yan biyu da na haifa, su ma ba su da lafiya, suna kan oxygen. Baban su yana gida tare da su, ya dawo ya zo ya je ba ma kifi abinci a nan gidan da ke kallon gidanmu, gidan da yake kiwon kifi kenan. Ko da ya je kamun ya dawo sai ya tadda babu yara, sai ya kira ni a waya yake tambaya ta, yara sun kira ki sun ce miki za su je wani wuri ne? Na ce ba su kira ni ba, wani irin babu yara? Sai ce mun, ya ce mun ya ga takalman su ne a ƙofar gida. Har da Ahmad baya nan, Abdullah ne kaɗai yake ɗakin shi, shi ma ɗin saboda ya fito da kayan durowan shi, ya ɗauki kayan shi ya sassaka a jikin shi ya kwanta yana bacci. Kofan bayan sa an falla kamar alamar sun ɓoye, kuma bai wani ɗauki lokaci ba akan ya je ya dawo wannan abin ya faru. Cikin ɗan lokaci kaɗan abin ya faru. Al'umma ku taimake mu, yaran mu su dawo. Muna kwance akan gadajen, kowa yana kwance akan gado da bargo, amma still yana jin sanyi. Yaran nan suna cikin daji, ba bargo, babu wani sutura mai kyau, ba abinci mai kyau, ko abincin ma ba a ba su. Ko da aka yi waya da su saboda ce daji yunwa muke ji, ba ruwa. Ahmad bai da lafiya, jikin shi kamar wuta. Na yi tunanin ma za a kwantar da shi shi ma. Sai aka zo babu gado, kawai aka rubuta mishi magunguna aka mai da shi gida. Mun ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana.
To daga ƙarshe dai muna fata Ubangiji Allah ya bayyana waɗannan yara, sannan kuma waɗannan ɓata gari da suke irin wannan abu, Ubangiji Allah ya sakawa duk wanda kuka cuta, saboda ba daidai ba ne ka zo ka yara ƙanana ka ƙwamushe su ka tafi kana neman miliyan 300, wanda a halin da ake ciki a yanzu ko ɗan gwamna ne sai an ji jiki, sai an jijjiga kafin a fito da miliyan 300. To Ubangiji Allah ya daɗa kare mu, ku kuma wannan iyalan waɗannan yara Ubangiji Allah ya ba ku haƙurin wannan abun da ya auku muku. Muna fata Ubangiji Allah ya sa yaran nan su fito ba da jimawa ba.